Limamin mahaukata, Aminu Jita, me yake damun kwakwalwarka? A haka idan mutum ya ganka sai ya ganka kamar mutum, ashe butun butumi ne. Yanzu dan Abala ya karɓi shinkafa, ka zo kake faɗa, to ka fito da dangin ku mana, Abalan ya musu hanya su karɓa. Ai ka san Abala gwarzon namiji ne, wallahi, wallahi in ya riƙe ka sai hannunka ya karye, kuma na san har tashin alkiyoma hannun nan ba zai haɗu ba. Ka kiyaye mu, wai me 'yan fim suka muku ne? Me suka muku? Ku koma ku tambayi iyaye ku, haka kawai an muku haihuwar tsakar rana, haihuwar babu bismillah, ku zo ku addabi mutane. Ka dinga ɗaura ɗan kwali uwa tsohuwar karuwa, ka zagi wannan, ka zagi wannan, ka zagi wannan. Me yake damun rayuwarka? Me yake damun rayuwarka? A mutuwan nan da ake ta yanzu, ku dan kutuma bura ubanku, wannan kashe-kashen da ake yi a duniya ba za ku yi magana ba? Ana ta kashe maza, ana kashe mata, ba za ku yi magana akan kisan da ake ba? Sai ku zo ku sa idan ku akan shinkafa. To ku koma mana ku yi magana akan kisan da ake yi, ko za a samu a kira ku a ba ku wata mukamin da kuke nema, tunda kun kasa tara kuɗin nan. Ina san trending kuke nema. Kai kuma Abala, ina gaya ma a matsayina na babarka, ka fita daga harkar J-Town. Bai ishe ka kallo ba, kururuwa ɗayan kamar ya sani nema yake yi trending, ka kama ka kula shi. Yan fim, wannan fa abin da za mu haɗa kai ne a yi magana. Kai kuma Rarara, ga ka ga shugaban ƙasa, ya kamata ka karɓa mana yanci fa a gurin wa'annan kwailayen yan daudin da suke takurawa rayuwarmu. A dalilin me? Ku je ku yi magana akan kisan da ake. Kai garin kama da ba a zaman lafiya, ba za ka karɓa wa garin ka yanci ba, sai dai ka hanga ka ga wannan mai kuɗi ka yi da shi. To wallahi wannan trending ɗin ba za ka samu ba. Ku je ku yi magana. Mu abin da ya dame mu, iyayenmu da 'ya'yanmu da mata da mazajen nan da ake kashewa shine ya dame mu. Saboda baka da lagar da za duk wani ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da yake jin kansa daga kan shugaban kasa zuwa kansila, ya san sai ya haɗa abu wallahi da ɗan fim zai tafi. Idan kuma ƙarya ne, kar a haɗa, a ce mu daina tallukan da muke mana, mutum ya ga idan zai kai labari. A dalilin me? Saboda an wuce ku, ba a kiran ka kai bambaɗancin da za a baka kuɗi. Jaki wanda bai san inda yake mai ciwo ba, wawa. In ni ce gari na ana kashe mutane, ai fitowa zan yi in yi kuka in ce a taimaka musu. Su ma yan garin suna Allah wadai da kai, tunda akan shinkafa kake faɗa. Dan ramatin awakai, jaki kawai, sai an yi magana yan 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 yan. Ka ɗauki gemu ka tara, ka cuci gemu, ba ku san inda yake muku ciwo ba. Ku zuba, wallahi duk yan industry da suka fito mazan nan suka yi magana sun fi ƙarfin ku. Ni ce daidai ku, ni iyayen gidana ne, yarana ne su. Mu fa mun riga mun haye, an tara, hankali ya kwanta, ana ci. Daman ku bakin ciki ne zai kashe ku, bakin cikin mai ciki tana so ta sha fate, ta tafi neman yakuwa, ta tarar da shi akan kabari. Kaga bakin cikin ta ne, ba ta iya hawa kan kabarin ta je ta ɗauka ba. Aka za ku ga kowa kuma wallahi babu yadda za ka yi da aba, sun fi ka ko astira, tunda kaya ɗaya ma idan suka sa a jikinsu ya isa a sai shinkafa buhu 100 a raba a danginku. Ku kawo list ɗin waɗanda za a ba, hankalinku ya kwanta. Kar ka ƙara, na gaya maka, kar ka ƙara. Na san za ka yi mamakin baka san da ba ko? To dillalin marasa hankali, ni na san ka. Kar ka ƙara, na gaya ma. Na ma warning na ɗaya, na biyu, na uku.